الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 29 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah dai shine kaset na 33 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin na Riyadus Salihin na Imam Yahya An-Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina a wannan gari don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi. Muna babul mujahada. An muka kan hadisi na ɗaya, na biyu a cikin wannan, za mu tashi hadisi ke na biyu a ciki ko? Inda ya ce an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi ko? To. Malaci an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, cikin irin abin da annabi ke ruwaitowa daga ubangijinsa mabuwayi mai girma. Ƙala, Allah yake cewa, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawaye ƙoƙarin kusanta ta da ɗani guda ɗaya, taqarrabtu ilayhi dhira'an, sai in kusance shi na zira'i guda ɗaya. Wa idza taqarraba ilayya dhira'an, idan ko ƙoƙarin kusanci na bawa ya kai zira'i guda ɗaya, ni kuma taqarrabtu minhu ba'an, sai in kusanci wannan bawa da gaba guda. Wa idza atani yamshi, idan ko ya zo min yana tafiya ne, ataituhu harwalan, sai in zo masa ni kuma ina gudu ina sauri. Wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari wannan hadisi din. Ina fatan ma'anar hadisin a fili take da kalmominsa kuma ko? Eh, idan bawa ya nemi kusanci zuwa ga Allah da abin da bai wuce ɗani guda ɗaya ba, to Allah zai fi shi farin ciki, da haka zai fi shi kusanci da mene zira'i guda ɗaya. Idan ƙoƙarin kusancin ya kai zira'i ɗaya kuma, annabi ya ce Allah zai kusanci alba da ba'an, shine gaba guda ɗaya, miƙewa hannaye haka. Idan kuma ya zo yana tafiya, Allah ce zo masa da gaggawa. Yadda ka ji wannan hadisi haka ake barin su. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi cikin Bukhari yake kamar da a gani insha Allah ta'ala, wanda yana kwadaitar da mu yin kwakwazo da ƙoƙari wajen neman yarda Allah madaukakin sarki. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas, akwai wasu ni'imomi masu girma, su ne ni'matani, akwai wasu ni'imomi magabunun fihi ma kathirun minan nas, wanda ake mamayar da yawa cikin mutane da a kansu. Algabnu shine bugun hanci a cikin kasuwa, ina fatan fahimta, shi ne mene bugun hanci. To ana bugun hancin da yawa cikin mutane a ciki, ma'ana Suna asarar wa'annan lokuta ɗin. Allah sa mu dace. Shine kun ga ana Imamu Khadabi fasa ce al-gabnu huwa shira'u bi adhafi thamani aw al-bai'i biduni thaman al-mithl. Shine mutum ya sai da kaya, ya sai kaya da kuɗin da ya fi ƙarfin kaya, ba shine bugun hanci ba, ko kuma ya sayar da kuɗin da bai kai kuɗin kayan shi ba. Allah sa mu dace. To ne guni biyu sai ce na farko asiha, lafiya, wato ana bugun hancin mutane ko kuma ana mamaye mutane a kanta. In ka fasara mamaya zai fi sauƙi ko? Ana mamaye mutane akan lafiya. Mutum na zaune da lafiya garau, zai iya abubuwa da yawa, sai ƙin abubuwan da zai iya kamata yi, sai lokacin da ta ƙure masa sannan kuma ce zai nema. An fahimci wannan abun. Wal farag, da kuma dama. Farag shi zama kana da lokacin yin abubuwa da yawa. Anta farig gaira mushgalin, ba tare da wasu shugultun maka yawa ba. Wani kaga aika sun mai yawa, abubuwa sun bai da mai kaza ma. To amma farag shine mutum yana da rarar lokaci, sai bar lokacin ya ƙure gaba ɗaya, ya wuce bai hadda Qur'ani, bai kaza bai kaza ba. To wannan shi ake cewa farag. Dukkan su ana mamayen mutane da su. Wannan da lafiya da farag ɗin gaba ɗaya, amma bai amfani da su wajen cimma manufofi ko kuma fa'ida ta rayuwar duniya ko ta lahira ba. Haka yake bari yana cinyewa. To duk yaron da ya sa waya a yi chatin awa 3, yaro ne yana da farag kenan. Ina fatan fahimta. To laitahu a ce ma wani abu mai amfani yi. Kun fahimci abun ko? Domin akwai wanda za a zo ba su insha Allah ta'ala. Malam, wannan hadisi rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi din. Allah samu dace. Malam sai ke cewa arrabi na huɗu, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yaqumu minal laili, ya kasance yana tashi ya qiyamul laili, hatta tatafaddara qadamahu, har sai kafafuwansa sun tsatsage. Shine tatafaddara. Al-infitar huwa madha? Al-inshiqaq. Sai kafafan sun tsatsage. Wa qultu lahu, ayati sai na ce mashi, lima tasna'u hadha ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake aikata wannan abu haka, ka tsaya qiyamul layli har sai kafarka ta tsatsage? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma gashi dama can Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na maka da wanda ya jinkirta, in ma akwai, Allah ya alƙawarin gafarta maka. Wanda bai da wannan assurance shine zai wannan manzon Allah, amma kai kana da wannan dama kuma kai tsayawa har kafa ka tafafashe. Qala, sai ce, afala uhibbu an akuna abdan shakuran? To idan zama Allah ya mu wannan duwo ta arziki, ba na so zama bawa mai godiya ba, an mai ya gode. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim duk sun fito hadisi, fitar da hadisin. Hadha lafzul Bukhari, lafazin Bukhari ne. Wa nahawuhu fi sahihayn min riwayat al-Mughira bin Shu'ba. Akwai irin wannan hadisi a Bukhari Muslim a riwayar Mughira dan Shu'ba. Jama'a, kun fahimci abun ko? Idan ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan assurance, amma bai sa ya saki jiki ba, ya sake dage dage wajen bauta, har kaji kafan manzon Allah tana farfashewa saboda qiyamul laili. Duka yana neman shiga a wajen Ubangiji ne wannan abin, ko ba haka ba? Ana neman a gama lafiya. Wannan ya kai gaya wajen almujahada, ya kakkai wajen da'ar Allah madaukakin sarki. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala al-ashru ahya al-laila. Daga Aisha Allah ƙara mai ta ce manzon Allah kasance idan goman ƙarshe na watan Ramadan suka shigo, ahyal laila, sai rayar da dare gaba ɗaya. Wanda in ba a so ba ya rayar da dare gaba ɗaya, sai dai rayar da wani ɓangare. Wa aiqaza ahlahu, kuma sai ta da iyalansa. Wa jadda wa shadda mi'zarahu al-mi'zara, sai manzo Allah wa jadda, sai ƙara ƙwazo da ƙarfin da dagewa. Wa shadda mi'zara, sai ɗaura kwarjallansa, kinaya kan yana haƙura da kusanta iyalansa. Ko kuma shaddal mi'zara, wato wani karin maganar Laraba suke cewa idan mutum in ka ce wane ya shirya, yaya wane ya magana auren ka, sai ka ce ai wane ya gama shiri, dama can a shirye yake.
Ina fatan fahimta. To zai ce shadda fulanun linnikahi mai izarahu, wane ya shirya auren. Ina fata kun fahimta. To duk malamai sun fassara wanda haka din. Jadda wa shaddal mi'zara, ya dage sannan kuma ya daure kwarjallansa, ko dai kinaya akan al-ibtiadu anil jima'i, ko kuma kinaya akan al-iqbalu alal amali kenan. Allah san fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi shi ma. Wal muradu bil asharu al awakhiru min Ramadan, abin nufi shine goman ƙarshe na Ramadan. Wal mi'zar, kalmar mi'zar da ta zo a hadisin, al izaru shine kwarjalle, zani da suke daurawa. Wa huwa kinayatun an itizali nisa, amma kinaya ce akan nisantan mata. Wa qila, suka ce kuma al muradu, abin nufi shine at-tashmiruhu lil ibada, kintsawa, tashammara lil ibada shine mutum ya shirya, ya kintsa dan ibada. Yuqalu, larabawa sukan ce shaddadtu li hadha al-amri mi'zari, na gama kintsawa al'amarin nan gaba ɗaya, shine kace shaddadtu li hadha al-amri hadha amri mi'zari, aw ay shammartu wa tafarraqtu lahu, na kintsa kuma na bashi lokaci. Malam ci as-sadis an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda. Ka kuma ta fashi katin nan dama ba na sharhi ba ne ko na fassara ina dan ba da ma'ana, wanda suke baki a katin su banci wannan, kar ka tsaya kana jiran sharhi kuma sosai. A dama fassara ce kawai da ba da tsakura tsakura ma'ana kawai. Magana kake ne? Kana da ita. Hawa malam bici. Allah samu dace. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-mu'min qawi, mu'min da yake mai ƙarfi, khairun wa ahabbu ila Allah, shi yafi alkhairi, shi kuma fi soyuwa a wajen Allah, min al-mu'min ad-da'if, fiye da mu'minin da yake mai rauni ne. Amma wa fi kullin khair, kowanne cikin su akwai alkhairi tare da shi. Wa fi kullin khairun, kowanne akwai alkhairi. Ma'ana mu'minin da yake da kazar-kazar wajen ibada, yi wannan yi wannan, yafi alkhairi a wajen Allah. To kenan kaga haza la yalzu min quwwatil badani kenan. Ta yi ta ma zama dan rakwa-rakwa ne shi, ba kiba gare shi ba, amma akwai dagewa wajen bautar Allah, akwai dagewa wajen faɗin gaskiya, akwai jajircewa wajen aikin addini, amma bai da ƙarfi mai a jika. To wannan shi ake nufi al-mu'min qawi. Ina fatan fahimta. Khairun wa ahabbu ila min al-mu'min ad-da'if. Da wannan shirgegen gashi nan bai iya komai, sai dai farilla kawai ke bai yana fulfuli ma. Kun fahimta? To amma dukkan su tunda akwai imani, khairun, akwai alkhairi tare da su. Annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ya kai dan uwa musulmi, kai kwadayi kan abin da zai maka amfani. Duk abin da maka amfani a duniya ko lahira, to kai kwadayin samun sa. Kun gane? Da haka kana nan kana karatu, kana da kai ƙoƙarin samun digiri inda hali, har da digirgir, kai kwari ka zama dan kasuwa, a kasuwa ma kai fice, ka zama kai ne shugaban gaba ɗaya masu awon Zaria, ko kuma kai ne gaba ɗaya shugaban masu kawo taliya. Ihris ala ma yanfa'uka. Ba a yadda da a kaskanci a musulunci da karamar himma ba, so ake ka zama alil himma. In za ku tuna cikin Tahawi a Wasiɗiyya, ƙarshe Ibn Qayyim, Ibn Taymiyya sai da ya kawo cewa musulunci yana goyon ba mene ma'alil umur, abubuwan da suke na sama, na daraja, na kima, na fice, ana kwaɗin musulmi ya zama akan wannan abun. Ina fatan fahimta. Musulunci kuma yana nisan ga an safa sifil umur, abubuwan da suke na ƙasa. Ina fatan fahimta. Da aka ce to mu aljanna ko a zaure aka zaure da mu tayi, a'a, ina ne annabawa suke, kai ƙoƙarin harin can ne abin da ake nema kenan. Ina fatan fahimta. Ina siddiƙai suke, kai ka ce to ai ni ko pass ma mutum ya samu wannan dai ai isa. A yi ƙoƙarin samun first class ne. Wannan shine musulunci, shine sunna kuma. Ina fatan fahimta. Dan haka sai ce ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da maka amfani to kai kwaɗayi a gare shi, amfanin duniya ne ko na lahira. Wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah sanda ka tashi neman abin da maka amfani. Amma wala taj'ajaz, annabi ya ce kar ga gajiya. An gane ko? Ma'ana dole a cikin struggle a rayuwa akwai mene? Akwai failure. To kada failure ta sa mene? Jikinka lakakka ta mutu. Shine wala ta'jaz, kada lakakka ta mutu.
An fahimta ko? Wa in asabaka shay'un, ma'ana idan wani abu mara daɗi ya same ka, fala taqul, kaka ce law anni fa'altu kaza kaza kana kaza kaza. Kada ka ce kash, ai da kaza na yi, da kaza zai faru, da kaza zai faru. In ka je kai sai kai felin, kaka ce to ai da ashe da na biyo ta hanya ta da kaza zai faru. Ka koma kana zargi, sai dai in ma za ka yi wannan a tunanin mene abin da ake cewa ɗaukan darasi daga abin da ya faru. Sai annabi yake cewa walakin qul, sai ka ce qaddara Allah, abin da Allah kaddara kenan, wa ma sha fa'ala, abin da Allah so kuma shi yake aikatawa. Fa inna law taftahu amala shaytan, domin ita law ɗin nan tana buɗe ƙofa ne ta aikin shaytan. Jama'an fahimci wani abun ko? Me ma'ana tana buɗe ƙofa aikin shaytan? Tana ja mutum ga zargin Allah, ko kuma yana ganin da ya san da yi wa Allah wayau. Yanzu Allah ya kaddara mai zai sayan filo a waje kaza, ko ba haka ba? To kash, amma da na kaza da kaza, to wato yana ganin zai wa yana da wani abu zai iya canza wannan tunanin abin da ya faru kenan. To wannan shine aikin shedan. Asabi anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga dai Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatin naru bishahawati, an kewaye wuta da sha'awa. Abubuwan da rai ke so shine ash-shahawat, to wuta a kewaye take da shi. Sai ya ce wa hujibatin naru bil makarih, wuta aljanna kuma an kewaye ta ne da abin da rai baya so, al makaruh. Eh, wa hujibati, ko ba ka ba ne ba ne aljannatu, ko ni me nace? Subhanallah. Wa hujibatil jannatu bil makarih, aljanna kuma an kewaye ta da mene? Abubuwan da rai baya so. Kenan kaga wannan dole sai ka yaƙi zuciyarka kenan zuwa wannan wajen. Ita zuciya ta ringa zuwa inda yake bi shahawat, to kai zaka yaƙe ta hana ta zuwa wajen. Nan kuma almakari, kai zaka tirsata ta zuwa wajen. Kalo ana as-salatu khairu min saka bacci ya ƙara daɗi a lokacin, ko ba haka ba? To ya zaka kenan? Almujahada, sai ka yaƙi zuciyarka, tashi firgin ka miƙe kawai shikenan, ka je ka ibada kai abun nan. To ka yaƙi zuciya, to sai ka haka ba za ka saba tukuna. Ina fata an fahimta. Yawwa, hakan nan babanka sai ce eh, ɗauko kayan hannun ƙannanka duka wanke. Ina fata an fahimta. Ya za ka yi? To baba da Allah wannan yanzu a'a, haba ustazu. Maza ka ce to baba, sam'an wa ta'atan. Ka tashi dana cewa to ka bari sai an jima kai, suka ce a yanzu za a yi aikin nan. Wato sai an yaƙi zuciya kan irin wannan abubuwa ɗin ne. Allah samu dace. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatil muslimin huffat badala hujibat. A wata riwaya ta Muslim sai ke cewa annabi ya ce huffat badalin mene? Hujibat. Duk ma'anarsu mene? Guda ɗaya. Sai ce huwa bi ma'anahu, ma'anarsu ɗaya. Ai bainahu wa bainaha hadal hijab, tsakanin mutum da aljanna akwai wannan hijabi din ko kuma wuta. Fa idza fa'alahu dakhalaha, idan ya aikata wannan makaruhi din sai ya shiga aljanna, in ya aikata wannan shahawa din kuma sai ya shiga wuta. An Abi Abdullahi Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhuma, daga Abu Abdullahi Huzaifa ɗaya man Allah ƙara masa yarda ƙala ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam zata laila, na yi sallah tare da manzon Allah wani dare sallallahu alaihi wasallama. Faftataha al-baqara, manzon Allah sai buɗe karatun baqara, ya faro tun daga farko. Fa qultu, Huzaifa sai ce sai na ce yarkau indal mi'a, idan ya kai kan aya ta 100 a nan zai ruku'u kenan. Wace aya ce ma ta 100 a bakara? Hmm? Wace ta 100? Wace? Ina zuwa, ina na ji shi ai ba ban ji ba. Wace ce aya ta 100 jama'a? To ta 200 fa, ta 300 fa? In gani? To salaf duk suna kiyaye wayannan abubuwan fa. Ina ne tsakiyar bakara din? Ina ne kaza? Wato sai abu maranzaci abubuwan ne sosai. Kaga ba mu da lokacin ɓatawa ne. Amma mutane sai su bari lokacin na fita. Ai na san zaka ji da aka san da aka ce wacce ce ta kamar ka ce wacce ce. Ko da ba ka jira in kai haka ba. Eh? Ko a talabijin aka nuna yanka suka ce baba ne ya ba da amsa. Ina ba ta fahimta. Kuma ba sa kuma za a ce to baba na ji an tambaya ba ku ba da amsa ba. Shi kuma wanda ya ce wata ba'u ce akwai dalili. Mutum ne mai ruƙiya ko ba haka ba, da haka ban kula da amsar shi ba.
Tunda yana ruƙiya dole haddace wannan wajen. Allah samu dace. To ya ce zai raka ayata wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, ita ce aya ta 100. Allah samu dace. Wato haddar da ake ta Qur'ani ce zuƙo ake yanzu. Ba wahala, ba tashin dare, ba tashin asuba, ba wane ne, ba kaza, ba kaza, kawai sai a ce wai yanzu a cikin shekara ɗaya mutane zai ce Qur'ani. Sai a sa maka wani tsari, kullun zaka kawo shafi 2, zaka kawo shafi 3. In dai ka kawo shikenan ka tsira. Ta zauna ko ba ta zauna ba shikenan kawai ta yi an gama. Kana gama sai a ce zo ai walima, ka haɗa hadda. Ina fatan fahimta. Wallahi sai an wahala. Fa qultu, ya ce yarkau inda mi'a, ya ce zan yi ko in ya kai mi'a, in ya kai aya ta 100. Thumma madha, da aka je aya ta 100 Huzaifa na kira ay ruku'u, yana jiran ay ruku'u, sai manzon Allah madha, sai ya wuce. Wa qultu, sai nace yusalli biha fi raka'atin. To ina gan zai raka'a ɗaya da ita sura gaba ɗaya kenan, aya 200 da nawa? Baƙara 200 da nawa? Eh? Da 86. Ina fatan fahimta. To kun ga in a karatun da ake na allo ne, suratul baqara madaniyatun wahaya. Ina fatan fahimta, mi'ata wa 68 aya. Kaga duk akwai wannan. To kaga an rage maka wani gudu ne, amma baka sani ba, a sani ba yanzu. Suratul mursalatin khamsun wa kamsun, haka suke cewa fa kamsun wa kamsun. Kamsun wa kamsuna aya. To da duk wanda ya hadda wani abun to yana da wannan abu a kwakwalwar shi. To amma yanzu kaga an zubar da wannan abubuwa din. Wani wallahi ka ce mai rubu'i, nusifi, sulusi, to wallahi ka ƙara lilima shi. Ko? To kaga duk wannan abubuwa ne, wato muna ganin mun samu wani ci gaba amma mun bar wani ci gaba mai muhimmanci a baya. To Allah dai ya samu dace. Wannan duk ina faɗi dan zabarar da mu fa wajen mu ba abin muhimmanci fa. Ba wai in faɗa a wuce ba ne kawai a yi mamaki ko kuma a ji daɗi. Mu zabara ni mai abin da ya kamata. Allah samu dace. Yace fa qultu yarka'u biya, nace to zai ruku'u da wannan bakara din gaba ɗaya kenan. Fa madha manzan fa qultu yusalli biya raka'atan a fi raka'a, nace to zai raka'a ɗaya da ita kenan. Fa madha, sai ya wuce. Fa qultu, sai ce raka'u biha, to ai tunda ya wuce kuma zai ruku a ƙarshen ta. Su mafta ta nisa, manzan Allah sai buɗe sautin nisa'i kuma ya ci gaba da karatu. Sura ta nawa kenan Qur'ani? Sura ta 4 kenan ko? Sai buɗe ta. Fa qara'aha, sai da manzan Allah ya karance ta tas. Summa ta ala Imrana, sannan ya dawo ya buɗe ala Imran kuma sura ta 3 kenan. Fa qara'aha, ita ma sai da ya karance ta tas, kuma ya ce ya qara'u mutarassila, annabi na karatun dalla dalla kuma. Ina fatan fahimta. Wa ba karatun zu ba karatun nutso yake ba. To kuma garda suna don abu su kuma fa. Yawa akwai nutso kuma. Idan aka fara karatu, aka fara karatu bismillahir rahmanir rahim, zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna, sai can a rubu'i zaka ji ya duro. To kaga ba irin wannan annabi ke yi ba. Ina fatan fahimta. Wai nutso ne nan wajen. Allah ne shi kyauta. Annabi yana karatun aka ce muta maza mutarassila, yana yin shi daki daki kenan. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, idan manzon Allah wuce wata aya dake akwai buƙatar tsarkake Allah na tasbihi, sai ɗaya sai ce subhanallah a cikin sallafa. Kun fahimta ko? Wa idza marra bi su'alin sa'ala, idan ya wuce da wani abu da ya kamata mutum ya roƙa, sai tsaya roƙi Allah wannan abun. Ina fatan fahimta. Akwai labarin aljanna, sai tsaya ya roƙi aljanna. Akwai labarin azaba, sai tsaya roƙi tsari daga azaba. An fahimta. Wa idza marra bi ta'awudhin ta'awwaza, idan wuce wajen da ya kamata a nemi tsari, sai nemi tsari din. Summa raka'a, sannan manzo Allah ya ruku'u, faj'ala yaqulu, sai yana cewa subhana rabbil azim a cikin ruku'u din kenan ga faɗa haka nan. Fa kana ruku'u nahwa min qiyamihi, wata sabuwa. Wanda bai ce to ruku'un shi ma kusan irin tsayuwar da aka yi na wayannan sura guda uku, izufi 11. Ko ba haka ba ne ba? Ba wal musanatin izufi 10 ba? Ina fatan fahimta. To sai da manzon Allah shafe. Kaga da kuke tajidi da izo 6 duk a ce an gaji. To gashi manzon Allah izufi 10 ya karanta a raka'a ɗaya. Raka'a ta bince kuma To nan ma dai Huzaifa bai faɗi abin da aka abin da ba. Allah samu dace. Fa kana ruku'uhu nahum min qiyami. To a ruku'u ma manzo Allah ke daɗe kaman tsayuwar. Summa qala, sanin ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu. Allah ya yaba ga mai gode masa, ko Allah ya amsa ga mai gode masa, Ubangiji mu Allah godiya gare ka take. Summa qama qiyaman dawilan. To dai ta zo kafin ta bi sujuda sai ya ƙara wata tsayuwa mai tsawo, qariba min maraka, kusan daidai da tsayo da ruku'u, tsawon da yayi a cikin ruku'u. Summa sajada faqala, sannan ya sujuda sai ke cewa subhana rabbiyal a'la, tsarkiya ta daga Ubangiji na mafi ɗaukaka. Fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi, sujuda shi ta kusa daidai da tsayuwarsa. Wannan aka ce rawahu Muslim, Muslim to wannan hadisi. An fahimci wannan abun ko? Alaysa hadha fi gatil mujahada? Wannan ba iya mujahada kenan, yaƙar zuciya da dagewa wajen bautar Allah ba? To haka ake buƙata mu dage jama'a. Wannan shine muka ce muna koyi da shi. Wannan shine salaf, shine sayyidus salafiyina. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Malam ce an bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, ibn Mas'ud Allah ƙara maza ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan, na yi sallah tare manzon Allah wani dare, fa tala alqiyama, sai tsawaita tsayuwa, hatta hamamtu bi amri su'in, sai da nufin wani mummunan abu. Qila, sai aka ce wa ma hamamta bihi, kai ko dan Mas'udi me kai nufin zaka yi? Qala, ya ce hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, na so in zauna ne in haƙur in ƙyale manzon Allah. To yana ta ƙira'a, yana ta ƙira'a. Ko su an mamaki kuma ɗansa Mas'udu fa yana ga cikin wanda suka fi kowa yawan takatun Qur'ani cikin sahabbai fa. Ina fatan fahimta. Dan shi har yawan azumi aka ce shi ba zai wata azumin nafilfili ba. Aka ce me yasa? Yace kasa samun rauni wajen saukata da nake na Alƙur'ani. Kana nan tun azumi baka sauka ba har yanzu. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a mu dawo cikin hayyaci mu, duniyar nan fa ƙarya ce kuma temporary ce wallahi. Wallahi mu dawo hayyaci mu riƙe abin da ya kamata mu riƙe fa. Kun gane? Mu riƙe abin da ya kamata, mu riƙe Qur'ani, mu koye shi, mu aiki da Qur'ani, ya zama wani mahanga, maduba a rayuwa. Wallahi in baka iya baka je ka koya, kakka yadda ka mutu baka yi Qur'ani ba. Kakka ce lokaci ya ƙure, shekaru ko kare nan ustazu ko wata makanta, samu wani wallahi ya koya maka. Gara ka mutu kana koyo baka iya ba da ka mutu baka iya baka koya ba. Irin su ne ake ce da su la da raita wala talauta a kabari. In ka je kabari sai an tambaye ka game da Qur'ani. In ka ce wayoyo baka san, sai malaku sai ah to la da raita wala talauta, baka sani baka koya ba kuma baka da uzuri. Da haka kowa ya kwashi rabo mai tsoka a cikin Qur'ani, yayan wana musulmi. Kuma ba wai karatun ba, aiki da shi Qur'ani din. Malici al-ashir wa alaikum salam. To ba a faɗi iyaka adadin lokacin ba dai, amma kai daga jin wannan kasan an kwashe daren ana yi. Ka fahimta ko? Allah samu dace. An Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Anas ya ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yatba'ul mayyita thalathatun, abu uku suke raka mamaci, suke bin mamaci zuwa makabarta, abu uku: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Duk iyalansa, mata da 'ya'ya da dangi, wa maluhu da dukiyarsa, kuɗin da ka tara, Allahu akbar, wa amaluhu da aikin da kai a nan duniya. Wayannan ayyukan da muke zuwa makaranta, sallah, sada zumunci, kai ma islamiya ka je ka buɗe kana ta yi, zaka gan sanar kiyama, da sallah da sauransu, da zakka da azumi. Fa yarji uthnani wa yabqa wahid, annabi ce biyun za su dawo duniya su ci gaba da rayuwarsu, ɗayan kuma shine zai zauna tare da kai. Shine wa yabqa wahidun, ɗaya zai saura tare da mutum. Yarju ahluhu wa maluhu, iyalansa da dukiya za su dawo. Wa yabqa amalu, aikin ka kawai shine, ko aikin shi kawai shi zai saura tare da shi. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi. An bin Mas'ud radiyallahu anhu ma qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-jannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alihi. Dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce aljanna ta fi kusa da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa, shine shiraki na alihi. Shirak shine hancin takalmi, kaman takalmi sandal ne ko slippers haka. To abin nan na tsakiya da ke wajen huda shine shirak. Wan naru mithlu zalika, annabi ya ce wuta ma ka take kusa da mutum, ya rage naka sai ka zaba, ko kai sakaci ka fada, ko kai ƙoƙari ka dage ka fada aljanna. Rawahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi ko.
Kuma nan za mu ja birki insha Allah, sai in Allah kai mu mako na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.